أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم آمين. ‘Yan uwa masu daraja, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wata'ala a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ja'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kamar yadda kuka sani, insha Allah a jerin shirye-shiryenmu yau shirin aiki da hankali insha Allah shine wanda yake zuwa a wannan rana. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu yin aiki da hankali saboda mu amfana a duniyarmu, mu amfana a lahiranmu. Kasancewar hankali wani abu ne da Allah subhanahu wata'ala ya fifita ɗan adam da shi, ya masa baiwa da shi, saboda ya dinga sara yana kallon bakin gatari. Da hankali ne mutum zai fahimci shari'a, da hankali ne mutum zai yi tunani ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ba ma da hankalin mutum idan mutum ya zurfafa tunani ba zai taɓa musu ba, ba zai taɓa shakka akan abin da ya shaɓa Allah subhanahu wa ta'ala ba. Haka aiki da hankali shine abin da shari'a take so. Idan muka duba cikin Alkur'ani kamar yadda bayani ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci hankali, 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 ma'ana kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi da masu hankali yake magana. Wanda ba shi da hankali ma'ana baya aiki da hankalinsa, Allah ba da shi yake magana ba. Da haka aiki da hankali babban alkhairi ne a rayuwar ɗan adam, saboda shi zai saita masa rayuwa yanda zai mori rayuwarsa ta duniya kuma ya mori rayuwarsa ta lahira. To a yau insha Allah a cikin wannan shiri na aiki da hankali, abinda nake so mu yi amfani da hankulanmu mu hango mu duba shine kamar yanzu subhanallahi yanda lokuta suke ta me lokaci yake ta gudu subhanallah a rayuwa. Wato taqarubul zaman, lokaci yana saurin wucewa, yana saurin wucewa. Zaka ga subhanallah daga gari ya waye mutum idan bai nemi taimakon Allah ya jajirce ba, har izuwa yammaci zai zama cewar bai sami wani yin wani abun da ya kamata ba. Daga safiya zuwa dare za mu ga cewar yadda yake kusantowa nan da nan lokaci ya tafi. Daga sati zuwa sati al'amarin ya zama har wani lokacin ma mutum sai ya ɓace wajen lissafi saboda mamakin yau an yi juma'a, sai kuma kawai mutum ya ji wata juma'a ta tafi. Daga wata, daga sati zuwa wata kuma yanda lokutan shi ma yake sauri. Sannan daga shekara zuwa shekara ba a magana, nan da nan yanzu. Yanzu Ramadan ba mun wuce ya wuce ba, to subhanallah a kwanan nan idan Allah subhanahu wataala ya ba mu yawan rai sai mu ji muna magana saura kwana nawa Ramadan. Haka daga shekara zuwa shekara abubuwan nan da nan sun zo sun wuce. Duk mutumin da ya ƙara shekara idan yana da shekara 10 ya zama ɗan shekara 11. In yana da shekara 20 ya zama ɗan shekara 21. In yana da shekara 40 ya zama ɗan shekara 41. Wato lokutan tafiya suke, ba wai kawai suna tafiya ba ne, a'a mutum yana ta me plan ɗin shi yana ta zuwa, ya yi plan ɗin wannan shi kenan ya samu ya cimma. Kwanakin mutum ne yake ƙarewa. Kwanakin mutum ne yake ƙarewa.
Saboda haka plan ɗin da muke yi a cikin rayuwa, abin da ya kamata mu yi tunani, mu zurfafa tunani. Yau mutum ya yi plan ɗin zai yi tafiya, shikenan tafiyar kuma Allah ya ƙaddara yi wata ya yi tafiya, to what next kuma? What next? Me kuma a gaba? Shikenan mutum kuma ya koma plan ɗin shi, burin da yake kuma shikenan ya samu wani mai kamar irin kadara a siye ta ajiye saboda nan an jima ta daɗa daraja a kuma sai da ita a samu riba. Shikenan idan an gama, to sai kuma me? Wani kuma me? Wani buri, wani plan ɗin kuma ya daɗa wannan, ya daɗa zuwa. Mutum yana so ya investing, yana so ya zuba jari saboda ya wani business ya samu wani kuɗi, aikin kenan. Daga nan kuma in aka zuba ɗin aka samu kuɗin, an samu ko ba samu ba, shikenan, what next? Shikenan sai kuma a tafi tunanin a'a, ai mutum kuma sabon gida yake so ya yi, barin inda yake yake so ya yi, ko kuma siyarwa zai yi, wani gida na zamani za a shirya masa a yi masa gida. Shikenan an gama wannan kuma, to sai me? Masu neman qualification kuma, waɗanda suka bi diploma, shikenan ana cikin yin, in aka ɗan samu aiki ko kuma ana zaune sai tunani, kai, diploma nan fa ta yi min kaɗan. Saboda haka sai a ce kuma bari a je a yi me, a yi first degree. Masu first degree an tafi an second degree, masu second degree an tafi an third degree. Kullum dai burin me? Mutum ya daɗa matsayi a duniya saboda ya ƙara samun kuɗi, ya ƙara kuma me, tara kuɗi, ya ajiye kuɗi. Hankalin mutane duka kullum plan ɗinsu yana wurin tela. Wannan lokaci ɗinkuna sun shigo, yadudduka masu kyau sun shigo, shaddodi masu kyau sun shigo, saboda haka a siya a kai wa tela ya ɗinki, ana jiran tela ya gama ɗinki ya bada a ci gaba da kwalliya. Shikenan hankali yana me, yana kan me, hankali yana kan abinci. Wani irin abinci da abinci za a siya a zuba a store, wani abinci za a kawo gida, hankali yana kan abin da za a sha, abin da baki zai ji da kullum. To abin da za mu yi amfani da hankulan mu ‘yan uwa shine wannan plan ne wanda yake ta faruwa kullum na rayuwa. Ba a hana mutum ya yi plan a cikin rayuwarsa ta duniya ba, amma ya sani wane plan yake yi saboda lahirar shi. Mun sani labudda, labudda wata rana mu wayi gari a lahira. Fa subhanallah. Labudda wata rana mu wayi gari a lahira. To wane plan mutum yake? Yar duniyar da dududu mutum ya yi yawan ran da har ana lissafi ana labarin shi shekara 100 ko ya haura 100, 105, 110. Kuma a lokacin nan idan ya kai wannan matsayin shekarun ya zama jidali. Ko bai san lahira ba, yawanci yana neman lahira ko bai san ta ba. Ƙarshen shekarun da ake yi da hankali irin kamar mutum da hankali da hayyacinsa, yawanci abin da na faɗi shekara 60, masu kyan jiki su ƙara 60 da zuwa 65 zuwa 70, khalas. Wannan ma idan suka kai suna tattare da abubuwa daban-daban bayan canje-canjen halitta. Ita ce fa kaɗai rayuwar duniya. Kashi-kashi ce, kashi kowane kasanta akwai ƙalubalen da yake tattare da ita. To a ce mutum ya zauna a cikin rayuwar duniya kullum plan ɗin shi, yaya wannan abin zai gyaru, yaya wannan abin zai samu, yaya wannan abin zai yiwu, kullum plan ɗin shi kenan. To subhanallah. To yaya kuma plan ɗin mu ga lahira? Na san za a ce ai shi neman lahira, shi neman lahira wuya ne da shi ko? To abin da ‘yan uwa za mu fahimta shi ne, duk wanda zai iya jurewa neman duniya, ma'ana zai iya jurewa neman kuɗi, neman ɗaukaka, neman suna a cikin duniya, to tabbas idan yana son ya nemi lahira, zai same ta, wato zai neme ta cikin sauƙi. Wallahi. Domin neman duniya ya fi neman lahira wuya. Za ku ji dalili. Neman duniya ya fi neman lahira wuya. Ba ƙaramin aiki ba ne. A matsayinmu da muke kiran kanmu musulmai, ‘yan uwa, kana kiran kanka musulmi, kina kiran kanki musulma. Duk wanda ya ce shi musulmi ne, abin da ake expecting a wurin shi Ya yi imani da lahira, ba shi da shakku akan lahira. Kullum yana tunanin anytime zai iya tafiya lahira. Duk wanda yake shi musulmi ne, duk wanda yake faɗa shi musulmi ne. To amma abin da za mu yi tunani shi ne, yanda muke neman duniya, muke mai irin plan akan samun duniya. Shin mun nemi sanin menene haƙiƙanin kalmar musulunci? Me musulunci ya ƙunsa? Mun san menene in aka ce al-Islam, in aka ce musulmi, me musulmi yake yi ake kiransa a ce musulmi? Tamkar irin qualification ne, profession ne kai. Yanzu kamar misali, me mutum yake yi ake kiran shi doctor? Me mutum yake yi ake kiran shi engineer? Me mutum yake yi ake kiran shi pilot? Ko kuma haka kawai suna ne na rana da kowa za a iya samun shi. Yanzu ni sai ce min doctor, sai ce min engineer, sai ce min pilot. A dalilin me? Sai mutum ya san wannan, yan uwa, sai mun aiki da hankali. Ina kiran kaina musulma, kana kiran kanka musulmi, kina kiran kanki musulma, to menene, me muka sani, me muka yi ake kiran mu da wannan musulmi, muke kiran kanmu da wannan sunan, kuma wasu ma suke kiran mu? Mutum ya tabbatar ya je ya nemi menene musulunci? Ba wai kawai mutum ya ce shikenan an haife shi a yaren Hausa sai ce shi Bahaushe ne. Wannan quite alright in ya ce shi Bahaushe ne, eh, haka ne, shi Bahaushe saboda yaren Hausa aka haife shi. Ba wai kawai da Fulatani an haife shi a cikin Fulani shikenan yana tashi ce eh, shi ba Fulatani, eh, is okay, wannan shi ba Fulatani. Ba irin wannan bane mutum ya tashi a wani yare dole ma a kira shi da wannan yare, shi ma kuma ya kira kanshi da wannan. Ba irin wannan bane. Ma'ana masu yaren su haife shi, ba irin wannan bane. Musulunci sai ka san shi, wane me musulunci. Muga da farko shahadatu an shahadatai, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Wallahi sai mutum ya san ma'anarta kuma ya aiki da ita. Saboda ana dan haka ana binne mutum a cikin kabarin shi, to lokacin sai a binciki kuma me ya zo a duniya. Ba za a taɓa tambayar cewa me business ɗinka ba, me plan ɗinka about wane ne property wace, ba komai. Abinda mala'iku za su zo su man rabbuk, waye ubangijinka. Dama abinda ake expecting musulmi ya ne ya san ashhadu an la ilaha illallah, wannan ya san ma'anarta. Ta ce man rabbuk, su ba su san ka ba. Da haka aka kiran su ma Munkar wa Nakir. Sannan bayan wannan su kuma ba su da tausayi. Haka kuma aka halicce su da siffar shadidanil intihar. Haka Annabi alaihi salatu wasallam ce haka masu tsananin hantara, aswadani azraqan, ga baki mafiya baki baki wuluk, ga korayen idanu. Ina ka taba ganin wannan halitta? Haka yazo a hadisi. Su ce man rabu, ga girma mala'ika dai, ai last na yi bayanin girman mala'ika. Man rabu, waye ubangijinka? Tunda abin da ake expecting da aka kawo ka duniya, ka dama cewa kai ka san mahaliccinka, ka bauta mai. Man rabbu, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum bai san mahaliccin shi ba kenan, ma'ana bawa idan bai imani da mahaliccin shi ba, to kuma ta yaya mutum zai imani yan uwan bai san me imani ba? Magana ta Allah ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ta yaya za ku haƙiƙance cewar ni fara ce ko ni baƙa ce ba ku ganni ba, ba ku san ni ba? Shi Allah ba ganin shi ake ba, amma kuma ya bada hanyar da za a san shi. Kun ga shaci faɗi ne kenan. Dole sai me, sai ka san abu. Daga ce man rabbuk, wanda bai san ya ce ha ha la adri, haka ya zo a hadisin. Sannan sai a dawo, dama shahadatai ne, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa Muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai a ce ma za ta qulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Applied question za a yi maka, za a yi wa mutumin da ya mutu.
Ba kuma magana wai girman shi mai maumini ne, a'a, kowa za a yi mai abin da zai fitar da kai karatun da kai a duniya. Kamar jarrabawa ce, dama farkon jarrabawa ana dire mutum a lahira, ana dire mutum a barzakhu, kabarin shi kenan. Farkon jarrabawar da za a yi masa, me yayi a duniya, abin da yayi a duniya. Idan ma za ta ƙulu fi hadha rajul alladhi bu'itha fikum, kun san applied question ɗabi'a ce ta me ta tambayar jarrabawa. Ana yin ta ne saboda a gane fahimtar ka. Da zarar mutum an masa irin wannan question ɗin, idan ya zama da ciwon karatun gaske, nan da nan zai fahimta, oh, abin da kaza ke nufi. Ce ma za ta ƙulu fi hadha rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da mutumin da aka aiko mu? Idan mutum bai yi imani da Annabi alaihi salatu wasallam ba yanda ake so ya imani da shi, bai bi shi ba, zai ce ha ha la adri. Idan ko mutum ya yi imani, ya san me imani, ya yi imani, ya ba Annabi alaihi salatu wasallam, ana faɗa masa ma za ta ƙulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me za ka ce game da mutumin da aka aiko muku? Ya san cewa wani mutum aka aiko, sai ce huwa Muhammad bin Abdullah, shikenan, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ci ja'ana bil bayyina fa saddaqna wa shikenan, sai ya ci gaba da bayani. Kamar yadda masu karatu ne in suka ci jarraba, akwai bawan Allah da yake cewa course ɗin da yake mai wuya ne, art yake, literature, yace so yake ma a tambaye shi ma me idan ya fara magana baya so ma ya tsaya, saboda yayi karatu, karatu yake. To saboda haka wanda bai yi karatu ba sai ya bi can, ya bi can, ya bi can, yana so ya malami wayo. Malami ko yana zuwa ya san wayo masa, shikenan sai ya faɗi da shi. Ma za ta qulu fi hadha rajul alladhi bu'itha fikum? Yan uwa, to dole mu tambayi, mu yi tunani, mun san mun je mun nemi sanin menene musulunci, haka mun je mun nemi sanin menene ya ake sallah, kamar yadda muke neman kuɗi mun je mun nema, saboda sallah ba kamar yadda mutum ya taso ya ga gidansu ana yi bane. Za a iya samun akasi, yadda kake ganin magabata suna ba haka sallar take ba. Za a iya samun akasi saboda shi sha'anin ilimi sai an je an neme shi, baya zuwan maka haka kawai. Mutum ba annabi bane da za a yi masa wahayi. Mu duba muga ko Annabi alaihi salatu wasallam komai koyar da shi aka yi, komai koyar da shi aka yi. Saboda haka shi ne kuma malaminmu, shi kuma sai ya koya mana. Mutum ya je ya koyi sallah kamar yadda yake neman kuɗin shi, kuma kamata ya fiye da haka. Mutum ya je ya koyi azumi, ba wai kawai azumi ne ana cin abinci da asuba a sahur shikenan kuma idan rana ta faɗa wai a karya ba. Lala lala, in mutum ya ce haka zai yi da yawa ya yi hasara, kamar yadda Annabi alaihi salatu yake cewa wasu masu azumin rabon da za su samu kawai yunwa da kishirwa. Kun ga ku hatsari ne. To saboda haka mutum ya je ya koyi yadda ake azumi, kamar yadda aikin hajji as usual, da wuya ka samu musulmi sun ɗauki ƙafa sun tafi aikin hajji ba su je sun koyi ta ba. Ina mamaki wannan abu. Akwai wani lokaci da muke karatu da alhazai na tafiya aikin hajji, bita alhazai kenan. Na ga yadda suka dage su tambayi wannan ya za a in aka biya musu ma sai an zo an daɗa maimaitawa satuttuka ko in ce watanni. Su ce in aka yi kaza, in aka zo wajen sa'ayya za a yi, in aka zo wajen tawafiya za a yi, in aka zo mai bambanci tawaful ifada, tawaful wada, tawaful komai sai sun tambaya. Sai da suka gama wannan sai ce musu yanzu tsakaninmu da Allah, wannan aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Na ce yanzu wannan rukuni ɗaya za ku je ku gabatar da shi, wanda ake yin shi once in life. Na idan mutum ya ga dama kuma zai kuma yi shi to nafila ne. Abin da aka buƙace ka yi shi so ɗaya a cikin rayuwarka. Kun zo kun gwafi duka weekend sai kun zo an yi karatu na gaske watanni. Sai ce to yanzu ɗai sauran rukunan musuluncin kun je kun koye su?
Sai suka kasa magana. Na ce, kun je kun koyi sauran rukunin musulunci? Hajji ne kawai? Ba je an koya ba. Mutum bai san shahadatain, bai san yadda zai sallah, bai san yadda zai azumi, bai san tsarki, ibin ya karanta Fatiha da yawa daga cikin alhazai wallahi bai sani ba. Kusakurai muke yi. Wanda zakka, in mutum ya kai manzalin ba da zakka, zai je kowane ne ya faɗa masa yadda zai yi baya. Calculation ne, duk masu kuɗi sun yi calculation. A ci wannan ga abin da zaka wannan wannan. Ko mutum bai je makaranta ban yana da kuɗi ya yi calculation. Kun je kun nemi sauran? No answer. Ya kai shiru. Ce to wallahi la'azim, in mutum yana so ya je kabarinsa ya miƙe, ya miƙe ya baccin da bai san me ake ba, sai dai kawai idan an yi busa ƙaho na fitowa kawai ya ji mala'iku sun zo sun yi masa albishir, a ce to su fito. Hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun. Wannan ita ce ranar da ake muku alƙawari. Don haka za a ce da mu'mini a ba su haƙuri, a yi musu bishara, subhanallah, a tarbe su tarba bayan sun gama bacci da hutu a cikin kabarinsu. Allah, Allah ka sa muna daga ciki ya azizu. Wai ai wai wai. To subhanallah, wannan shine abin da za mu tambayi kan mu, hankulan mu su mana aiki, yan uwa, su mana aiki. Subhanallah, na ce neman lahira ya fi sauƙi akan neman ne, akan neman subhanallah, neman lahira akan neman duniya, afwan. Saboda mu kwatanta, bari na ba da ɗan misali. In muka duba yanzu, duba wuyan neman kuɗi, wuyar neman arziki, in ma ka samu, ba na nufin wai tara da tara dukiya, da wuyar ma ka samu wani abu da za ka saka a bakinka. Duba, dubi yanda ake, subhanallahi, kamar ake training ɗin yara saboda su samu qualification. Qualification me ake da shi? Sana'a ko? To duba, ina kallon wannan mamaki in na shiga wurin yara na dube su, shekara 3 sun fara gwafewa, wannan yana gyangyaɗi an tashe shi, wannan yana waye, wai an zo an kasu tun daga shekara 3 za su koyi karatun sana'a. To karatun me suke koya? Su dai ba Qur'ani ake musu ba, ba kuma islamiyya ka kasu ba. Da kuma za a kawo su da wannan shekara 3 kai musu islamiyya kawai, da kowa cire shi za a yi. Karatun sana'a aka fara ɗora su su koya. To tun daga wannan lokaci su fitsari a menene, su wace ce a famfas, su wace ce, tun daga lokacin aka kasu fa neman sana'a. Ai kusan neman duniya yana da wuya. To duba mu gani, a tafi a tafi tun daga pre-nursery, a tafi wace ce wace ce wace ce up to university, wanda Allah ya ba wa yawan rai. Daga ƙarshe a karɓi me? A karɓi qualification na first degree. In ma an tafi, in ma an tafi. A zo a ga, a zo a fara yaƙin neman aiki. Idan kuma aka samu aikin, mu duba mu ga yadda ake yi fa. Mu duba mu ga yadda ake. Sai mutum ya yi wata ɗaya yana zuwa aiki, sannan za a yanko wani abu a zo a bashi. Kafin abin nan ya sati 2 yawanci ya cinye. Depending da girman salary ɗinka, gwargwadon kuma yadda buƙatunka suke. Kafin a yi sati 2 yawanci in dai irin salary irin ciwon na hankali ne, ba yin wanda ake ba su miliyoyi ba, ma maganin waɗannan. Kafin sati 2, kafin sati 3 ya ƙare. Dubi fa wuya. Dubi irin sammakon da ake yi, mutum ya tashi ya sammako ya tafi, ya je ya haɗu da sarƙaƙiya daban-daban tare da ma'aikata abokan shi wani wajen aiki, wani yana son shi, wani baya son shi, haka zai daure a nemi shi abubuwa daban-daban. Ake to ya za a yi neman abinci ne? Yaya za a yi neman abinci ne? Mushkiloli daban-daban. Mu dubi yanda manomi yake, yanda subhanallahi yake nome ƙasa, sannan ya shuka, sannan ya ta me, ya ta kula, ya ta kula. Rahamar Allah subhanahu wata'ala ta fito masa da wannan arziki. Dubi yanda manomi yake shan wuya. Duba yanda ake shuka irin kaɗan kaɗan kaɗan, subhanallah. Dubi yanda yake shan wuya kafin ya nome ya girbe, ya zama abinci, ya zama kuɗi. Dubu yadda yake sha da fita daga hayyacinsa da yake yi.
Dubi yadda kafinta yake shan wuya wajen yadda yake ƙoƙarin yanka katako da haɗa shi da abubuwan da zai yi fa. Irin masu sana'an nan, duba yadda suke yi, kuma yawanci zaka iske su duk irin shekarun da suka yi suna neman kuɗin nan ba su da kuɗin, ba su tara ba, sai dai abin amfani. Mu dubi irin yadda subhanallahi maɗinki yake yi, a zauna a yi ɗinki, daga ƙarshe ya cinye ido ma. Ɗan abin da idan ya gama za a ɗauko ba shi ba zai ishe shi wani abu ba. Dubi mu ga irin magini wuyar da yake sha, ya hau sama, su yi abubuwa daban-daban, aiki na ƙarfi, wanda idan aka bashi sallamar da za a bashi a rana guda, sai ka duba ka gani idan ya zage ya buɗe cikin shi zai iya cinye wannan abubuwa. To idan yana da iyali ya zai yi? Dubi matafiyi wuyar da yake sha, ko tafiya ce irin wadda ake yanzu ta zamani ta neman kuɗi, akwai wuya mai yawa a cikinta, ballantana mutanen da wacce suke yi. Duka tafiya tana da wuya, kowace irin tafiya ce tana da wuya, saboda mutum ya bar iyalin shi, ya bar cikin mutanen shi, ya tafi wani wuri daban, ballantana kuma yana neman kuɗi. To idan muka dubi irin waɗannan wuyar da ake sha a neman kuɗi, wato wanda za a ci a sha a ajiye kadara a duniya ‘yan uwa. Kuma abun mamaki wanda nake tunanin shi duk wanda yake cikin wannan wuyar ta neman kuɗi, idan ka nuna masa cewar ka hangan masa wuyar, ka nuna masa kai yana shan wuya, sai nuna maka ce a'a to ai neman kuɗi ne haka ya gada, ai neman halal ne haka ake yi, wato ko a jikin shi. To amma lahira ce za ta yi wa mutum wuya ‘yan uwa. Lahira ce za ta yi wa mutum wuya ‘yan uwa. Lahirar da take da sauƙi, sauƙin nema. ‘Yan kasuwar lahira wato suna samun ribar lahira ko da niyya kyakkyawa. Sauƙin neman lahira kenan ‘yan uwa. Wato subhanallahi mutum zai samu riba ta gaske. Duba irin neman duniyar nan fa, kamar irin masu sai da irin abubuwa irin na masarufi, abun mamaki idan suka faɗa maka sai su sai da katan guda nawa, ribar da suke samu suka faɗa maka wani lokaci sai ka ji kamar ƙarya ne, kuma da gaske suke yi. Ƙanƙantar ribar Allah ne kawai yake nuna ikonsa da buwaya sai yake sa musu albarka a ciki. Amma lahira fa, afwan, lahira fa, mutum ya kyakkyawan niyyar yin aikin alkhairi ko bai samu damar yi ba yana da lada, yana da lada. Mutum ya yunƙura yi aikin alkhairi komai ƙanƙanta alkhairi yana da lada 10. Dubi yadda mahaliccin ya gatanta mu yake son mu tsira daga wuta, mu ni'imtu a lahira, mu huta, mu samu sarauta ta gaske da hutu da matsayi. Ka yi aikin alkhairi guda ɗaya ka samu me? Ka samu lada 10. Depending da niyya kyakkyawar da ka yi da shi, ikhlasan lillah, za ka samu ila saba'i mi'atin dha'fin, za a iya ninka shi zuwa ninki 700, ila adha'afin kathiran, za a iya ninka shi ninki ba ninki, wanda Allah ne san adadi. Shine fa neman lahira yan uwa. Duba mu ga irin kundin lada ka ta fara ladan da yake cikin sallah, tun daga attempt mutum ya tafi alwala. Duba mu ga ladan alwala, duba mu ga ladan sallah, kowane daki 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 ibadun da ake a sallah, ai kabbara, ai helala, ai tasbihi, wa dukka kowanne in aka buɗe maka ladan da yake cikin sallah guda ɗaya ba ƙarami ba ne. Amma mutum ya sani, make sure sai yayi sallah irin ta Annabi alaihi salatu wasallam, saboda shine malamin lada. Dubi na azumi, dubi yanda azumi ya zama garkuwa daga wuta. Da haka ƴan uwa mu yawaita azumi. Duk wanda yake jin tsoron wuta ya yawaita azumi dan Allah, ya yawaita azumi saboda mahaliccin shi. Dubi ladan da yake cikin azumi. Azumi ma wato da aka tashi fifita shi, da aka tashi bashi wata sarauta, Allah subhanahu wataala abin da yake cewa yace azumi na sani. Shi bai faɗi ma ladan da zai bada da azumi ba, yace na sani shi zai bada lada akan azumi. Bai faɗi ma yanda ma zai bada ladan ba, saboda shi ibada ce wacce take haɗe da haƙuri. Shi kuma haƙuri Allah subhanahu wataala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Kawai kwararowa masu haƙuri ladan su ake, saboda abu ne mai wuya. Allah ya taimake mu akan mu yi haƙuri. To kuma dukkanin wannan ibadar, attajirin lahira kuma wani abun mamaki da ƙayi da sha'awa, tajircinsa na lahira, business ɗinsa na lahira ba zai hana shi business ɗinsa na duniya ba. Business ɗinsa na lahira ba zai hana shi business ɗinsa na duniya ba. Bal idan ma ya san ta kan abin, zai ta business ɗin duniya ne saboda yemi ya mai da shi business ɗin lahira. To wannan ya kamata 'yan uwa mu lura da shi game da wannan rayuwar da muke ciki. Abubuwa gaskiya gaskiya sun dame, magana ta Allah. Abubuwa idan mutum yana shiga cikin mutane, gaskiya zai yi wa al'ummar Annabi alaihi salatu wasalam kuka. Abubuwa sun rikici. Yanzu mutane wai ai musu wa'azi wai wanda ya shafi lahira, a'a, ba shi suke so ba. To me aiki da hankali magani lahirar da muke gudu, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun ji ta. Dukkanin wa'azi wanda zai dawo wa da imani ruhi, idan akwai imani, ya ba wa imani kariya, ya ba wa imani lafiya, ya ƙarfafi imani, ya bunƙasa shi, mutane yanzu ba shi da ta shi suke ba. Abin da suke buƙata kawai a basu dariya. So suke kowane mai wa'azi ya zama ɗan asharalle, kowane malami ya zama comedian. Kawai abin da suke buƙata kenan. Da haka mutane da suka fuskanci hakan ake so, sai ake taimakekeniya akan rusa kai. Da haka sai a katin ɗin maganar malami ta dariya kawai shine abin da kawai yake yawo a duniya. Abin da kuma aka san wa'azi shine abin da za a faɗa maka ka razana ka bar laifi, ko kuma a faɗa maka shi ka himmatu ka kama aikin ta'a saboda ka samu wannan alkhairi. Haka aka san wa'azi, haka ne aikin annabawa, su yi bishara kuma su yi gargaɗi, haka ne aikinsu. A faɗa maka abin da za ka yi ka samu farin ciki abadi, a faɗa maka abin da za ka yi ka shiga tashin hankali, don haka kar ka yi shi. Wannan shine aikin annabawa, shine abin da Alkur'ani yake karantarwa. To amma yanzu an juye, ba a son wa'azi. Duk wa'azin da za a ce qala Allahu qala Rasul alaihi salatu wasalam, kawai a faɗo maka lahira, a faɗo maka me Allah ya tanada na hukuncin laifuka, to ba za ka ji wannan ba, ba ka so. Idan ma ta kai ta kawo za a zagi mai wannan wa'azin, a ci masa mutunci, a ci masa zarafi. To wannan mun hau kan wani ƙadami na halaka, billahi al'azim. Idan mutum bai daina ba, ya nemi taimakon Allah ya koma ga Allah, wallahi zai ci gaba da wannan abin, ba zai buɗe idonsa ba sai dai kawai ya ga mala'iku a lokacin da babu maganar tuba. Babu maganar tuba. Idan ya je lahira ya je ya ci gaba da dariyar shi a can. Don haka magidanta waɗanda Allah Ubangiji ya ba ku kiwon iyali, ku tashi tsaye akan iyalanku. Su so ku ko kar su so ku, ba ruwanku, kawai ku faɗa musu gaskiya. Dan wasu yaya sun kiyaye dan akan gaskiya, to dan menene shi? Ba wani abu, kai ka haife su ko su suka haife ka. Ku faɗa musu gaskiya. Ku faɗa wa matayenku gaskiya. Duk wanda yake ƙarƙashin ku, ku faɗa musu gaskiya, ku fita wurin Allah. Ku tuna da hadisin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa babu wani bawan da za a bashi kiwo ya mutu har ya mutu ya haɗu da Ubangiji yana mai albus a cikin abin da aka bashi kiwo. Idan ku yi haka, face an haramta musu shiga aljanna. Wannan ku ba ƙaramin musiba ba ce. Ina zai je? Da haka yanzu mutane ba sa son gaskiya. Ka fito ka faɗa musu gaskiya, su so ka ko kar su so ka, khalas. Babu abin da zai same ka sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka, kuma Allah yana nan tare da masu gaskiya. Da haka ƴan uwa, abin da za mu lura da shi shine kada mu kuskura mu riƙe business ɗin duniya mu manta da na lahira. Wajibin mutum ya zama cewar duk abin da mutum zai investing na lahira awwalan, firstly ya zama na lahira ne, sannan saniyan kuma ya zama na duniyarsa. Shi ma na duniyar idan ya zo a ɗauke shi a zuba a na lahira, a ɗauke shi a zuba a na lahira, ai amfani da iya abin da ake buƙatar a yi amfani da shi. Amma masu storing ɗin kadarori waye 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 waye, to Allah ya tsare.
Allah ya riga ya raba gado. Saboda haka idan mutum yana so ya raba wa magada, ya tara magada ne, bismillah. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu gane, Allah ya fahimtar da mu alkhairi, Allah ya sanar da mu ilimai masu alkhairi masu amfani na shari'ar da annabin mu alaihi salatu wasallam ya kawo mana. Allah ya ba mu ikon ji da bi, Allah ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu da maganganunmu, Allah ya mana tsari da riya da sum'a. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.